Mutu duk dan dai hasada, dan ba kai kai ba. An yi Tebira Mall, an yi kanti a cikin kasuwar sabon, a cikin kantin Kwari, an gina ƙasaitaccen masallacin Juma'a da ba a taɓa yin irinsa ba. Ka je Kwari ka gani duk wannan. Ka ce wannan wani abuwa ne da mutum Ganduje yana ɗagawa, yana sama, siyasa na ɗaga siyasa. Shugaban ƙasa ya zo ya faɗa da bakinsa, ya ce a hanya bai taɓa haɗuwa da ɗan siyasa irin Ganduje ba. Me iya siyasa gogagge, mataimakin shugaban na fita, kai wa yake banka? Kuma me amfanin a yabe ka je yau kuma a kushe ka a ce ka faɗi? Yanzu me ribar Kwankwaso ana ta sa? Kuma ni na rasa wanda suke kaiwa Kwankwaso wani irin labari cewa wai Kwankwaso ana kin Ganduje. Na rasa irin wa'annan. Kwankwaso, ka riƙa fitowa mana, ka riƙa gani in Ganduje ya fita. Ka shiga wata motar da ba sani ba, ko Golf, ka shiga Golf in za a fita ka bi, ba a san kai bane. Ka je ka ga yadda ake wa Ganduje a sa albarka. Umar, kana faɗan akwai wanda ake wa addu'a a duniyar nan ma irin Ganduje? Ganduje da kullum fatan abu, duk wanda ya sallah hamsa salawata a masallacin da Ganduje, sai mala'iku sun sa Ganduje albarka. Duk wanda ya sauka Qur'ani aka bashi mota ko wani abu, sai an sa Ganduje albarka. Duk wannan maguzan da ya musuluntar dubunnai, sai duk wanda ya wani abu na alheri har ya bar duniya sai an sa Ganduje albarka, sai ya samu ladan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ka musuluntar da ba maguje ɗaya wanda ba musulmi ɗaya ya fi a cika ma duniya da jajayen raƙuma, kamar a cika ma duniya da motoci wanda suka fi kowanne tsada. Amma duk da haka, Umar, ku riƙa makantar da kanku, duk da dai kun kira kanku makafi, kun ce makafi ne kuma kafo ba uzuri, sumun bukumun umuyun fa hum la yarji'un. Haba Umar, fa hum la yarji'un, sumun bukumun umuyun fa hum la yarji'un. Ka gane ai sumun bukumun da yawa ce cikin Qur'ani. Na gane ce ma kar bindin bindin kake.
Ya fa haɗu da malamai kenan.
Akwai la yabsurun, akwai la yarji'un, duka akwai da yawa ce a ciki. Kin gane ko? Saboda haka kun kira kanku makafi wanda ba kwa gani, ba kwa gani. In ka ce ba shi bane, masaluhum ka masalil ladzi istawqad naran falamma adaa'at ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun summun bukumun umyun fa hum la yarji'un. Ka je karanta Suratul Baqara, ka je karanta in kai kana karatun ne da ka. Saboda haka haka ayat take. Bayan haka ina so in gaya wa Umar, Umar, ina ceto ka. Umar, na ga wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Umar ka rame, Umar ka rame. Umar, ka dawo kan hanya. Umar, ka rabu da waccan tafiya ta yaudara da baka san kanta ba. Kuma ka riƙa la'ila in zaka kwanta da Falaki da Nasi, wannan sihirin zai lalace, zai karye. Ba a banza kuke wannan makantar ba wallahi Umar. Kar ku riƙa bin abin da baku san kuna bi ba. Kwankwaso abin da zaka yadda ka bi shi ne. Kwankwaso wani irin dora ku a cikin yanzu, a cikin nasarorin da ya ci, ku ga min nasara ɗaya da ya taimake ku a kanta. Har ka riƙa cewa wai Kwankwaso bin sa akwai alheri, akwai wani jin daɗi, akwai arziki a ciki. Inda da arziki abin Kwankwaso, ba mu za mu ba da shaida mun samu arziki ba? Me muka samu a jikin Kwankwaso? Me Kwankwaso ya taimaki magoya bayan sa? Dukkan yanzu wanda suka faɗi ɗin nan, ka je ka tambaye su me ya musu. Kullun karɓar kusa yake, kuɗin su yake, shi yasa suke ba gashi da yanzu duk sun dawo wurin mu ba. Ai duk suna gaya mana irin surkullen da yake musu da irin cutar da su da yake na
To alhamdulillah, masu sauraron.